Wanda yake da rashin ƙarfin gaba ko yake da matsala ta rashin daɗewa a lokacin kusantar iyali, wanda da zarar an fara sai ya kawo, ko wanda ana wasanni ma yana iya yin inzali kuma gaban shi ya kwanta ba zai ƙara tashi ba, sha'awa sai ta ɗauke gaba ɗaya, na ji baya buƙatar ƙarawa, ko wanda idan ya yi sai ya ɗau kwana 2 ba tare da ya sake buƙatar ya ƙara yi ba, ko wanda yake fama da matsala ta rashin sha'awa ko rashin kuzari ko rashin jin daɗi a lokacin kusantar iyalin, ko matsala ta sanyi ko ta ƙarancin mani, to ya zo ya yi amfani da wannan fa'idar, insha Allahu za ta magance masa waɗannan matsaloli baki ɗaya. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda uku. Amma idan wannan shine karanka na farko, ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa domin ka riƙa samun sanarwa a kowane lokaci muka aje sabon shirinmu. Sannan za ku iya karanta bayanai waɗanda muke ɗora a kan website namu www.maijalalainitv.com. Abu na farko da ake buƙata shine za a samo garin citta, sannan abu na biyu za a samo garin tafarnuwa, sannan abu na uku za a samo madara, yogurt ko kuma nono. Yanda za a haɗa shine, da farko aka samo garin tafarnuwa, za a ɗebi cokali babba guda biyu, sannan garin citta za a ɗebi garin babban cokali guda huɗu, sai a haɗa su waje ɗaya a gauraya. Yanda za a amfani da shi shine a ɗebi cikin ƙaramin cokali teaspoon, za a zuba a cikin nono ko madara ko yogurt, rabin kofin aka zuba, za a kaɗa a juya kenan, sannan a sha. Wannan haɗin ana shansa kamar awa 1 kafin a kusanci iyali bayan an ci abinci, kuma ana so a yi amfani da shi na aƙalla sati 2. Ma insha Allah dukkan waɗannan matsaloli da muka lissafa ɓangaren al'aura, abin da ya danganci rashin ƙarfi, rauni, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, ƙarancin mani, rashin jin daɗi, matsalar sanyi, Allah ya da in aka yi amfani da wannan fa'idar za a samu waraka a rabu da wannan matsala baki ɗaya. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, in ana jin daɗin shirye-shiryenmu, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su yi subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin samun sanarwa kowane lokaci muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani haɗaɗɗe daga wajenmu, zai iya kiran lambar waya 12 na rana zuwa ƙarfe 10 na dare, ko a rubuta a tura mana ta WhatsApp, ko a ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan kada a manta a riƙa tura group na yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.